Ku bincike mu, ku bincike mu, ku bincike inda muka taso, su waye iyayenmu, meye mu'amalarmu da jama'a, meye ƙuruciyarmu, meye halin aikinmu, wane iri muka yi, mun riƙe amanan mutane ko mun ci amanan mutane da muka samu wannan damar har ya zuwa inda muke yau. Don Allah ku yi ma jihar Katsina adalci. In kun ga wanda ya yi dacewa a ciki, ku ce a zaɓe shi.
Babban abin da ke gaban ku malamai a wuraren da kuka fito shine tunda mutane sun fi sauran ku fiye da 'yan siyasa, ku nuna ma al'umma wanda ya cancanta su zaɓa a cikin masu neman gwamnan jihar Katsina a shekara ta 2023, in ji Dr. Dikko Umar Radda. Dr. Dikko Umar Radda, ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar APC, ya bayyana haka ne a ranar Talata 13 ga watan tara na shekarar 2022 a babban ɗakin taro na majalisar malamai da ke cikin birnin Katsina, yayin da ya ziyarci harabar ofishin domin sada zumunci. Dr. Dikko Umar Radda ya ƙara da cewa malamai, aikin da ke gaban ku shine ku binciki ɗabi'u da halayyar dukkan 'yan takara a jihar Katsina domin ku jagoranci al'ummar jihar Katsina su tantance wanda ya kamata su zaɓa a babban zaɓe mai zuwa.
An ga ɗan siyasa sai a ce mishi mayaudari, maci amana, maƙaryaci, mara gaskiya. Wa'annan mutanen su ne wa'anda za su yi shugabanci, su shugabanci al'umma. To duk a cikin abin da na faɗa babu alama ɗaya ta shugabanci. Shugabanci amana ne, gaskiya ne, riƙon amana ne da tsare mutuncin al'umma. To malam, kuna da babban aiki gaban mu. Ma da muke siyasa muna da babban aiki a gabanmu. Mu aikin mu ɗaya ne, guda ɗaya ne, ba biyu ba. Mu yi ƙoƙari in Allah ya ba mu damar mu canza ma 'yan siyasa suna. Domin dalili, kamata ya ce an samu canji wanda kila cikin 'yan siyasa za a nuna yin a ce shi yin bai karya, bai yaudara, ba mace amana ba ne. To kila idan aka samu irin wannan canjin, to zai iya sanyawa mutane da yawa da ke siyasa sai ta canza irin wa'annan sunayen, ana zaɓo mutanen kirki da masu amana suna riƙe ƙasai. To ƙalubalenmu shine, malam, yanzu aikin da ke gaban ku bincike. A jihar Katsina Allah ya ba jam'iyyar APC ɗan takara, Allah ya ba jam'iyyar PDP ɗan takara, jam'iyyar nan ma mai kayan gwari Allah ya ba ta ɗan takara, PRP ba Allah ya ba ta ɗan takara, da dai sauran jam'iyyu. Malam, aikin da ke gaban ku ɗaya ne da nake ba da shawara: ku bincike mu, ku bincike mu, ku bincike inda muka taso, su waye iyayenmu, meye mu'amalarmu da jama'a, meye ƙuruciyarmu, meye halin aikinmu, wane iri muka yi, mun riƙe amanan mutane ko mun ci amanan mutane da muka samu wannan damar har ya zuwa inda muke yau. Don Allah ku yi ma jihar Katsina adalci. In kun ga wanda ya yi dacewa a ciki, ku ce a zaɓe shi. Wannan shi ne babban ƙalubale da haƙƙin da ke kanku a matsayinku na malaman addini da kuma matsayin ku waɗanda suke jagorori a jihar Katsina. In ni ban cancanta ba, ba ni da qualities, wasu sun yi ni qualities, malam, wallahi na amince muku ku ce ku zaɓe su.
Daga ƙarshe Dr. Dikko Umar Radda ya gode ma ƙungiyar majalisar malaman akan yadda ta yi ƙoƙarin haɗa kai da ƙungiyoyin addini wuri guda babu rarrabuwar kawuna, ya kuma yi addu'a Allah ya ƙara zaunar da jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya lafiya. Shi ma da yake tofa albarkacin bakinsa, shugaban ƙungiyar majalisar malamai Sheikh Nasir Baru Daura ya bayyana godiyarsa akan ziyarar da ɗan takarar gwamnan ya kawo masu, ya kuma yi mashi fatan alheri da shi da ɗaukacin sauran shugabannin ƙungiyar.
Hakikanin gaskiya, dukkanin karamci ya ƙare a ce mutum ya taka inda kake domin ya sanar da kai wata manufashi, ko da a ƙaddare ya san cewa Ko da kai ko ba kai, yana ganin yana da nasara, amma ya tako. To wannan abin ya nuna tsananin girmamawa da muhimmanci. To ballantana mutumin da an tabbata cewa wannan wuri ne wanda ya haɗe dukkanin wanda na tabbata cikin tarihi da akwai tsananin kulaci da abin da ya shafi almajirci, domin gida biyu duka daga nan kake, gidan sarauta da almajirci. Saboda haka muna maraba da kai ƙwarai da gaske, kuma muna fatan wannan zuwa ya haifar da alkhairi a wannan tafiya taka, ya kuma haifar da alkhairi ga jihar Katsina, ya kuma haifar da alkhairi ga wannan majalisa.
Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.